Bismillahirrahmanirrahim. Aisha Humaira, babi na 20. Baiwar Allah, ki gode wa Allah saboda ya miki baiwa ta kyau mai ɗaukar hankalin duk mai kallon ki. Ya ci gaba da zuba zance, shi nan bai yarda ba ya samu budurwa yana tsara ta. Kallo kawai take bin sa da shi, idanuwanta a buɗe cike da tsoro da fargaba. Duk tsarin da yake yi mata ma ita ba fahimta take yi ba. Ya ƙara jawo kujerarsa ya kuma matso ta. Ƙamshin turarensa ya cika mata hanci ya hargitsa mata ciki. Ya ce, "My name is Yusuf. Ni mutumin Bauchi ne kuma ina daga cikin abokan ango. Ke kuma fa?" Ta daburce ta fara waige-waige kamar mai neman taimako. Ta ji ya sake cewa, "Ya Allah, you are really beautiful. Sai da na zo kusa da ke sannan na fahimci duk abin da na hango daga nesa ba su kai wanda nake gani yanzu ba." Ta kalle shi ta ga yadda yake bin ko'ina na jikinta da kallo. Rigarta mai dogon hannu ce kuma an yi mata lining sosai yadda ta rufe jikinta babu tsiraici. Sai dai wuyan rigar ya ɗan sauko kaɗan kuma net ne mayafinta. Miƙewa ta da sauri kamar mai shirin fita a guje. Ai ko ya kamo hannunta ya riƙe, "Please, ina za ki kuma? Ina so ki tsaya a wurina," ya faɗa yana ƙoƙarin jawo ta. Ai kuwa ta buɗe baki da niyyar kararo masa ihu sai ta ji murya a gefenta. Ya ce, "What do you want with her? Ka ba ta ajiya ne ko kuma kana bin ta bashi ne da za ka riƙe ta?" Saurayin da ya kira kansa da Yusuf ya saki hannun Humaira sannan ya miƙe tsaye shi ma. Humaira tana jin an cika ta ta maƙale a bayan wanda ya zo cetonta, wanda duk da bata kalli fuskarsa ba amma ta san Al'amin ne. Ta ɓuya a bayansa tare da cikuikuye gefen rigarsa. Yusuf ya ce, "In kuma bashin zan karɓa fa, meye naka a ciki?" Al'amin ya haɗa hannayensa a ƙirjinsa ya ce, "Ba komai. I'm going to do nothing. Kuma ko ni waye ba damuwarka ba ne ba. Ba dole ba ne sai ka san waye ni. Ka rinƙa respect ɗin mace." Yusuf ya ce, "In an ƙi fa me za ka yi?" Al'amin ya sake cewa, "Babu abin da zan yi a kai," sai kuma ya nuna gefensa da hannunsa ya ce, "Su ne dai za su yi wani abu a kai." Yusuf ya kalli inda Al'amin ya nuna, ya ga wasu bodyguards manya-manya su biyu sun sha baƙaƙen kaya da baƙin gilas. Fuskarsu babu imani ko ɗigo a ciki. Yusuf ya yi taku biyu baya sannan ya tsaya ya ce, "Relax man, duk bai kai ga haka ba ai." Al'amin ya ce, "Okay. I'm Muhammad Abubakar Sadiq Abdullahi, by the way." Nan take recognition ya yi hitting Yusuf. Da sauri ya juya yana tafiya yana waigen Al'amin. Sai da ya tafi sannan Humaira ta sauke ajiyar zuciya tare da sakin wani silent kuka mai ratsa zuciyar mai sauraro. Ta saki rigar Al'amin wadda take ta farar shadda ƙal mai ɗaukar ido wadda ta saka shi kansa yake ƙyalli saboda farar fatarsa da ta haɗu da farar shaddarsa. Tana kallon yadda wurin da ta riƙe ɗin ya yi squeezing. Ya gyara mata kujerarta ya ce, "Sit." Ta zauna sannan ya durƙusa ya ɗauko mata wayar ta ya miƙa mata ta karɓa. Ya lura da yadda hannunta yake karkarwa sanda ta karɓi wayar, alamar har yanzu a tsorata take. A ransa ya ce, "Ita ko wannan wanne irin tsoro take yi wa maza? Menene ya faru da har ta saka ta zama haka?" Ya gyara kujera ya zauna shi ma idonsa a kanta ya ce, "Kukan menene kike yi kuma?" Da sauri ta sa hannayenta duk biyun tana goge hawayen fuskarta. Wannan ya sa nan take ta damalmala kwalliyarta, ta murza idonta a ƙoƙarinta na tsayar da hawayenta. Hakan sai ya yi sanadiyyar disconnecting eyelashes ɗin da aka saka mata. Ta taɓa ta ji abu ya kwakkwabo a saman idonta. Nan take sai wani sabon kuka kuma. Duk abin da take yi yana kallon ta. Sai da ya ga kukan nata ya yi yawa sannan ya ce a hankali, "Kukan menene kuma haka?" Ta taɓa baki irin yadda yara suke yi in suna kuka ta ce, "Fatar idona ce ta cire. Ni yanzu ta yaya zan yi rinƙa yin bacci?" Saura kaɗan dariya ta ƙwace masa amma ya danne ya ce, "Ka in gani?" Da hannu ta nuna masa gurin da lashes ɗin suka ciro. Ya matso da kujerarsa kusa da ita. Ya saka hannunsa na hagu ya ɗago fuskar ta mai cike da hawaye. Suna kallon juna cikin ido. Idonsa ya sauka a kan lips ɗinta da suka sha kwalliya. Kawai sai ya ji wani sabon abu ya taɓa zuciyarsa. Ya sauri ya ɗauke idonsa daga lips ɗin. Ya mayar da su kan idonta jage-jage da hawaye ya ce, kamar mai raɗa, "Rufe idonki." Sai ta sake buɗe ido kamar za su faɗo ƙasa. Ya ce, "Na ce ki rufe idonki. Ina so in ga abin da ya samu idon ne." Ta rufe idon, bakinta ya motsa alamar ta ce wani abu amma shi bai ji mai ta ce ba. A hankali ya saka hannun damarsa ya cire mata eyelashes ɗin na idanun duk biyun ya jefar. Amma kuma sai ya kasa cika ta, ya tsaya yana karewa duk wata halitta ta fuskar ta kallo. A ransa ya ce, "Ya ilahi, kamar baby doll." Sai kuma ya sauri ya cika fuskar ya ce, "Buɗe idonki, an gyara miki idon." Ta buɗe tana ɗan jujjuya idonta sannan ta ɗan yi murmushin jin daɗi. Jin babu wancan abun. Ta ce, "Na gode." Kafin ya yi magana wata a cikin 'yan matan amarya ta zo wucewa, ta tsaya tana kallon fuskar Humaira ta ce, "God, Humaira, ya aka yi kika ɓata fuskar ki haka?" Da sauri Humaira ta ɗauko hanki ta fara goge fuskar. Hakan ya ƙara cakuɗa kwalliyar. Yarinyar ta riƙe hannunta ta ce, "Wannan ba zai goge miki ba." Ta saka hannu a jaka ta ɗauko wani ɗan ƙaramin paket ɗin Wipers ta ajiye a gaban Humairan ta ce, "Ki goge da wannan da sauri kafin a kira ki. Kin san MC nan ya kama sunanki kamar shi ya raɗa miki." Tana tafiya Humaira ta zaro wipes ɗin ta fara goge fuskarta, amma kuma babu madubi, sai kai Al'amin ya samu kansa da cewa, "Ka in maki." Ga mamakin sa sai ya ga ta miƙo masa, ya sake riƙe haɓarta da hannun hagu yana goge mata kwalliyar. A hankali kamar mai handling, kawai yana kuma jin wani abu mai ƙarfi yana sukar zuciyarsa. Amma ya san yana gab da fasa masa zuciya. Sai da ya goge kwalliyar tas kamar yanzu ta fito daga wanka sannan ya rabu da ita. Ya ce, "Ko ke fa kin fi kyau haka." Ta ɗan yi murmushin da ya sa lips ɗinta suka ɗan buɗe kaɗan suka bayyanar da kyawawan haƙoranta. Murya can ƙasa ta ce, "Na gode." Da sauri ya miƙe don ji ya kamar wutar lantarki ta ja shi. Ya juya ya bar gurin ba tare da ya kuma ce mata komai ba. Ya shiga cikin mutane ya doshi side ɗin da maza suke zaune. Har ya kusa ƙarasawa yana jin ƙamshinta a hancinsa. Sai kawai ya ji yana son ya sake kallon ta. Yana son ya sake ganin fuskarta. Da sauri ya juya ya kalli inda ya baro ta, gab ya ji sun yi karo da mutum. Sai kuma ya ganta a gabansa tana sosa goshi. Ya kalli inda ya baro ta ya ga babu kowa, ya sake kallon ta a gabansa ya ce, "Ke, biyo ni kika yi?" Ta turo baki ta ce, "Biyo ka na yi mana, to ni ya zan yi in zauna ni kaɗai haka kawai wani namijin ya sake zuwa ya taɓa ni?" Ya ajiyar zuciya ya ce, "Humaira, ni yanzu cikin maza zan koma in zauna. Ko za ki bi ni cikin mazan ki zauna tare da ni?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Eh, ai kai za ka tsare ni." Ya girgiza kansa ya ce, "Ba zan tafi da ke gurin maza ba, ki koma gurin da yake ki zauna ko kuma ki tafi gurin Mami ko Anta Aisha." Ta ce, "Duk suna busy, in na je gurin su kora ni za su yi. Dan Allah ya Amin, ka zo mu koma mu zauna tare, wallahi tsoro nake ji." Ya rasa ya zai yi da ita, shi dai ba zai koma gurin can su zauna daga shi sai ita ba, dan ya fahimci cewa shaiɗan shine na ukun su. Ya ɗan yi tunani kuma sai ya kama hanyar fita daga gurin, ta bi shi a baya kamar jela har suka fito waje. Ya nufi gurin ajiye motoci, sai da ya je gaban motarsa sannan ya tsaya ya jiyo yana kallon yadda take rarraba ido. Tana kallon gurin ya ce mata, "Shiga mu je in mayar da ke gida." Ta sake buɗe idon, "Gida kuma? Babu kowa fa a gidan. Ni ba zan iya zama ni kaɗai ba, tsoro nake ji." Ransa ya fara ɓaci ya ce, "Gidanmu baya taɓa zama babu mutane a cikinsa. I'm sure waɗanda suke cikin gidan sun fi waɗanda suke nan gurin yawa. Yanzu dai ki shigo." Ya buɗe ƙofar direba ya shiga, amma ita ko motsawa ba ta yi ba. Ya sake fitowa ya ce, "In ba za ki je gidan ba sai dai ki zauna a nan a cikin mota, don ni komawa zan yi ciki. Ina da mutane da yawa da nake so in gaisa da su." Still ba ta ce komai ba. Sai kuma ya kasa tafiya ya bar ta. Ya koma cikin motar ya zauna ya kunna AC ya jingina da kujerar ya rufe idonsa. Sun jima a haka sai kuma ya ji an buɗe motar an shigo. Ya kalle ta ya ga yadda take zazzara ido, daga ganinta a cike take da tsoro. Ta ce, "Ai gida za ka kai ni ba wani gurin ba ko?" Ya kunna motar ba tare da ya kuma kallon ta ba ya ce, "I, gida zan kai ki." Daga haka suka bar gurin. Suna ɗaukar hanya ta kuma cewa, "Nan ne hanyar gidan ko? Ka gani ban san hanya ba, ai gida za ka kai ni ko?" Bai ce mata komai ba dan a zuciyarsa ji yake yi yana gab da rufe ta da duka. Can kuma sai ta fara kuka. "Dan Allah ya Amin, ka kai ni gida, kar ka kai ni wani guri. Dan Allah kar ka yi min komai, ka ga na yarda da kai fiye da kowanne namiji. Dan Allah kar ka ci amana ta kaji, dan Allah kar ka yi min irin na wanda ya ɗauke ni a mota ya kai ni wani gida. Dan Allah gidan Mami za ka kai ni." Kuka take sosai. Zuciyar Al'amin kuma tafasa take ƙara yi kamar za ta ƙone don baƙin ciki. Jin kukanta yake kamar a cikin kansa. Bai san sanda ya taka birki ya sauka daga kan titi ya fakin ba. Da sauri ya ƙanƙame jikinta a guri ɗaya ta cusa kanta a tsakanin cinyoyinta. Cikin tsawa ya ce mata, "I don't want to have sex with you. In fact, I will never have sex with you. Will you for once in your life stop acting like a sexual lunatic? Ko ke kin ɗauka kowa ma irin ki ne da ba shi da zance sai na sex? Ko kin ɗauka kowa kamar samarin ki ne da kullum suke taɓa ki? I will never touch you saboda ni ba ƙazami ba ne irin ki. Mu a garinmu, ina nufin gurin masu hankali, kafin wani abu ya shiga tsakanin mace da namiji sai sun ga juna suna so sannan su faɗa wa iyayensu a yi maganar manya. Sannan a zo a ɗaura aure a yi biki a gaban kowa ya shaida sun zama miji da mata, to a sannan ne suka halatta ga juna. Kuma ni na kasance a cikin masu hankali." Yanzu ta daina kuka mai sauti, kallonsa kawai take tana jin maganganunsa, hawaye kuma suna zuba. Ya ɗauke kansa daga kallonta yana jin zafin hawayenta, yana kuma jin haushin kansa. Ya yi tsaki a ransa ya ce, me yasa Mami ta haɗa shi da wannan jidalin? Ya ƙara jiyowa yana kallon ta cikin ido ya ce, "Ni ba zan yi abin da kike tunani da ke ba, ni ba zan yi ba ko da kowa ba, saboda ban taɓa yi ba, kuma duk ranar da zan fara to zan fara ne da someone special. Na fi son inda zan shiga ya kasance babu wanda ya taɓa shiga, but you.
From the way you are behaving, Allah ne kaɗai ya san yawan mutanen da suka shiga suka fita. Duk da rashin wayon Humaira, duk da sokancinta, amma maganganun Al'amin sun taɓa ta sosai. A hankali ta gyara zamanta, ta saka hannu ta buɗe ƙofar motar ta fita, sannan ta tsaya a bakin ƙofa tana kallon sa ta ce, "Allah ya isa na, ba zan taɓa yafe maka abin da ka gaya min ba, ko kabarin ka yana ci da wuta. Kuma insha Allahu ni da ka gaya wa hakan ba za ka taɓa samun irina ba." Ta buga masa marfin motar ta kama tafiya a ƙafa. Ya jima a zaune kamar gunki. What? Me wannan yarinyar ta gaya masa? Kamar fa Allah ya isa ya ji ta yi masa shi Al'amin. Lalle gaskiyar Hausawa da suka ce da wasa da yaro gwara kwana da yunwa. Lalle yau sai an kwantar da yarinyar nan asibiti. Ya buɗe tasa ƙofar ya fito, ya ga har ta ɗan yi nisa da inda yake. Ta juyo ta ga ya fito ya nufi inda take, aiko ta sunkuya ta ɗebi takalmanta a hannu ta ari na kare. Ya tsaya kawai yana kallon yadda take gudun kamar wadda mala'ikan mutuwa ya biyo. "She is crazy," ya faɗa a ransa. Inda ya gode wa Allah kawai shine yadda titin yake shiru, babu mutane. Ya yi studying titin da suke kai, babu mutane kuma straight ya tafi, babu kwanoni. Akwai kuma nisa daga inda suke zuwa ƙarshen titin. Ya kalli Humaira ya ga gudunta kawai take yi, ko waigensa ba ta yi. He is not about to run after her, not again. Komawa ya cikin motar ya saka ta a giya ya fara tafiya slowly. Bai jima ba ya kamo Humaira, ya daidaita tafiyar motar da gudun nata, ya ci gaba da tafiya ta gefenta. Tun tana gudun sosai har ta rage ƙarfin gudun, ta sunkuya ta dafa gwiwoyinta tana haki, sannan ta waiga bayanta. Daga alama neman sa take, amma ta ga babu kowa. Ya yi mata ɗan ƙaramin horn, ta kallo side ɗin da yake. Da sauri suka haɗa ido, sai kuma ta miƙe da sauri ta ci gaba da tafiya kamar za ta tashi sama. Both side ɗin titin dogayen katangun gidaje ne, babu inda za ta shiga ta ɓuya, babu kuma wanda zai taimake ta idan Al'amin ya niyyar lakaɗa mata duka akan Allah ya isan da ta yi masa. Amma kuma ba shi da niyyar fitowa daga motar sama, ballantana har ya taɓa ta. Sannan kuma ba shi da niyyar tafiya ya bar ta ita kaɗai akan titin. A haka suka ci gaba da tafiya har suka zo ƙarshen titin. Sai da Al'amin ya jira ya ga wanne turn Humaira ta shiga sannan ya bi bayanta, a ransa yana murmushin mugunta don ya san hanyar ba ta ɓullewa. Humaira bata ankara ba sai ganin ta a ƙofar wani gida. Karnukan gidan kuwa suna ganin ta suka fara yi mata haushi, babu shiri ta juya da gudu ta bar gurin. Duk zafin da zuciyar Al'amin yake masa, sai da ya yi dariyar irin burkin da ta ci da yadda ta juyo da gudu. Shi ma reverse yayi ya ci gaba da bin bayanta har suka koma wancan junction ɗin da suka baro. By then Humaira ta gaji sosai don sama-sama numfashinta yake fita. Ƙafafuwanta ba za su iya ci gaba da wannan tafiyar wadda babu gurin zuwa ba. Ga zuciyarta wani irin ɗaci take mata, saboda har yanzu maganganun Al'amin ne suke amsa kuwa a kanta. She had been insulted da yawa a rayuwarta, amma bata san me yasa nasa ya fi mata zafi ba. Kuma abin haushin wai dole gidansu za ta koma tun da bata da gurin zuwa sai can ɗin. Kai, rashin gata ma dai bai yi ba a rayuwa. Waɗansu step ta hango a gefen titin wanda daga gani an yi su ne saboda zama. Ba tare da dogon tunani ba ta ƙarasa gurin ta hau ta zauna, tana jin duk jikinta yana yi mata ciwo. Tana ganin sa ya zo ya yi fakin a gefenta. A ɓangaren Al'amin kuma, tun kafin su dawo junction ɗin ya fahimci ta gaji da tafiya, amma ya kasa fitowa ya yi mata magana kamar yadda ya kasa ɗauke idonsa daga kanta. She had been running and walking for about an hour, amma ko daidai da sekon ɗaya hawaye bai daina bin fuskarta ba. Kowane ɗigon hawayenta ji yake kamar a zuciyarsa yake ɗiga. Da a ce hawaye yana karewa da ya tabbata yau sai hawayen Humaira ya ƙare. Sai ya samu kansa da tambayar kansa cewa sau nawa tana irin wannan kukan a rayuwarta. Akan rayuwarta, duk da bai san dalilin da yasa yake so ya sani ɗin ba. Maybe kuma yana ganin ta zauna ya taka birki a gefenta. Still idanuwansa akan fuskarta wadda ya lura har kumbura ta yi, ta yi ja saboda yawan kukan da ta yi. Sai ya ji a ransa cewa bai kyauta mata ba. Ya san matsalarta, amma duk da haka ta daure ta shigo motarsa. Bai kamata ya gaggaya mata maganganun da ya gaya mata ba. Bai kamata ba sam. A lokacin ya lura da yadda jikinta ya fara karkarwa, alamar sanyi take ji. Sanyin dare ya fara sauka, gashi kuma babu wani mayafin kirki a jikinta. Ya kashe motar ya fita ya buɗe baya ya ɗauko wata coat ɗinsa ya zagaya gurinta. Sai da ya hau kan step ɗin sannan ya zauna shi ma a kusa da ita. Duk suna kallon titi. Yana zama ta miƙe ta matsa daga kusa da shi ta sake zama. Shi ma ya tashi ya bi ta inda take, amma bai zauna ba. Sai da ya lulluɓa mata coat ɗin a jikinsa sannan ya zauna. Wannan karon bata tashi ba sai da ta ƙara jan coat ɗin tana lulluɓe hannayenta da ita. Sun jima a haka kafin ya buɗe baki a hankali ya ce, "I'm sorry." Bata ce komai ba ya sake cewa, "I'm sorry." Ta yi magana cikin muryar kuka, "Ba sai ka bani haƙuri ba. Ka faɗa abin da yake ranka ne, abin da ka faɗa shine exactly what you think of me." Ya jinjina maganar ta sannan ya tambayi kansa haka ne abin da ya faɗa shine abin da yake ransa? A fili kuma cewa yayi, "Ki yi haƙuri." Ta jima tana kallon bangles ɗin hannunta sannan ta ce cikin sanyin murya, Abin da ka faɗa ɗin ai gaskiya ne, haka rayuwata take. Amma dai ka daina faɗa min haka. Idan da a ce ana neman shawarar mutum ne kafin a halicce shi, maybe da ban zaɓi rayuwa irin taka ne. Maybe da zan zaɓi iyaye irin naka. Amma Allah ya fi mu sanin daidai, kuma shi ya zaɓa min wannan rayuwar saboda yana ganin ta fi dacewa da ni. Amma ka san wani abu? Bata jira amsarsa ba ta ce, ba na jin kunya ko da na sanin kasancewa ta yadda nake. In fact, ina alfahari da kaina, don na yi rayuwa iri-iri, na ga abubuwa iri-iri, na san rayuwa fiye da yadda kai baka sani ba. Na yi surviving abubuwa da yawa wanda na tabbatar kai da kake namiji ba za ka iya ba. Ba na jin za ka iya surviving abubuwan da na yi surviving. Al'amin ya ji challenge a muryarta, nan take wani tunani ya zo masa. Idan har ya tambaye ta, yana tunanin za ta iya bashi labarin rayuwarta, amma kuma wata zuciyar sai ta fara tambayar sa anya ko yana so ya sani. Ya juya yana kallon ta, suka haɗa ido, ya ɗan yi murmushi. Ya ce, kina tunanin da akwai wani abin da har ke kika iya surviving wanda ni ba zan iya ba? Kina tunanin akwai wani abu da kika sani akan rayuwa wanda ni ban sani ba? Ta ɗauke idonta daga cikin nasa tana kallon fitilun kan titi. Har ya fara tunanin tarkonsa bai yi kamu ba, sai kuma ta juyo tana kallon sa. Idanuwanta har ƙyalli suke, ta ce, I have seen my mother raped times without number. I have been sexually assaulted so many times by different men. Na ga abubuwa da yawa a wannan shekarar a rayuwana, amma duk wannan bai dame ni ba. Abin da ya fi komai a gurina shine rasa mahaifiyata. Ita ce wacce nake kallo na ji daɗi a raina. Wani abu ne ya tokare a maƙogwaron Al'amin, irin abin da in ba kuka kai ba ba zai wuce ba, amma kuma shi ba ma'abocin kuka ba ne da har hakan ya sa abin will always be there har sai ranar da ya goge wa Humaira hawayenta, har sai ranar da ta daina kuka. Ya ɗauke idonsa daga cikin nata don ba zai iya ci gaba da jure kallon cikin idon nata ba, sai da ya gyara murya sannan ya ce, you are right. You are also right, ban san rayuwa ba, ban san komai a rayuwa ba. Abin da na sani a rayuwa kawai shine daɗinta, ban san wahalarta ba. Ya ɗan yi shiru sannan ya ci gaba da cewa, please, ina buƙatar in san wani abu akan rayuwarki. Ina son in san wace ce Humaira, wataƙila ni ma in samu knowledge akan rayuwa kamar yadda yake da shi. Ta rufe idanuwanta sannan ta saka hannayenta ta rufe fuskarta. Ta jima a haka sannan ta buɗe fuskarta tare da share hawayenta ta ce, zan baka labarin rayuwata, Al'amin. Amma amana zan baka, in ka faɗi wa wani kai da Allah. Ban yarda ko mami ka gaya mawa ba. Bai ce komai ba, ita ma bata jira amsarsa ba ta fara magana. Sunana Aisha Humaira Muhammad ɗin da nake amfani da shi ba sunan babana ba ne. Ban san sunan babana ba, ban san shi ba, ban san komai a kansa ba. Farkon rayuwata na fara ta ne a wani gari wanda ba zan iya tuna sunansa ba. Na san dai ƙauye ne sosai a kuma arewacin Najeriya yake. Babban abin da zan iya tunawa a garin shine kasuwar garin, babbar kasuwa ce sosai wadda take ci duk ranar Lahadi. Gidan da muka zauna a garin babban gida ne sosai. Ina iya tuno girman tsakar gidan da kuma yadda ɗakunan suke jere a kan baranda. Waɗansu ɗakunan da toilet a cikinsu, waɗansu kuma da na tsakar gida suke amfani. A ɗaya daga cikin ɗakin muka zaune ni da mamana. Ɗakin mu ba shi da girma sosai, amma muna da ban ɗakin mu a cikin ɗakin. Babu gado a ɗakin sai katifa guda ɗaya da kuma doguwar kujera a gefe. Labule aka saka aka raba ɗakin biyu. Wannan ya sa ya zama kamar cikin ɗaki da kuma falo. Gidan a cike yake da mutane maza da mata. Mata suna iya kama ɗaki, maza ma haka. Babu ruwan wani da wani. Babu ruwan wani da me wani yake ciki. Duk kuwa da cewa ana zaune a gida ɗaya. Wannan shine inda na buɗe idona na gani. Mama na ba ta bari na in fita ko ina, ko da kuwa tsakar gidan ne. Ta ce min wannan shi yasa ta kama ɗaki mai toilet saboda ba ta so in fita. Kullum da daddare ina jin ana ta kiɗe-kiɗe da raye-raye a tsakar gidan, amma ba na zuwa, sai dai in tsaya a bakin ƙofa ina kallo. Shi ma kuma da na hango mama zan koma in kwanta kamar bacci nake yi. Wannan ya saka ba ni da abokan wasa sam. Babu wanda na sani, babu wanda ya san ni. Sai 'yar tsanata da mama ta sayo min, da ita kullum nake wuni ina hira. Ita ce abokiyar hirata, ita ce abokiyar shawarata. Da ita zan zauna in yi ta hira, ina ba ta labaran da nake ƙirƙira na irin rayuwar da nake kwaɗayin kasancewa a ciki. Rayuwa wadda zan kasance tare da mahaifina da mahaifiyata a guri ɗaya. Mama na ba ta zama a ɗakin, don haka kusan kullum ni kaɗai nake wuni, babu kallo, babu abokin wasa. Amma kuma duk inda lokacin cin abinci za ta siyo min abinci ta kawo min, kuma ta tabbatar cewa na ci sannan ta sake fita.
In za ta dawo kuma da daddare, yawanci ba ita kaɗai take dawowa ba, tana dawowa tare da wani namiji ko da yaushe namiji. Wani na san shi, wani kuma baƙuwar fuska ne, ban taɓa ganin sa ba. Wani in ya zo yau yakan dawo gobe, wani ma yakan yi kusan wata guda yana zuwa har in saba da shi, sannan kuma sai ya daina zuwa. Wani in ya zo sau ɗaya ba zai sake zuwa ba. Duk wanda yake zuwa ɗakin mamana ya san da ni a ɗakin. Waɗansu sukan kula ni su yi min wasa ko su kawo min wani abu su bani. Waɗansu kuma ko kallon inda nake ba sa yi, haka za su shige ciki inda mamana take kwana. Na gaya maka ɗakin guda ɗaya ne, labule kaɗai ya raba shi biyu. Ciki a nan mama take kwana da duk wanda ya biyo ta ranar. Ni kuma ina daga falon akan kujera, don haka duk abin da yake faruwa a ɗakin ina ji. Ina jin muryarsu kullum dare, ina jin su. Kullum dare bana bacci har sai sun yi barci. I can still hear them in my head. Ban san takamaiman me suke yi ba, amma na san akwai abin da suke yi a ciki. Bayan na ɗan ƙara wayo na kai shekara 6, sai na fara satar ƙafa ina fita in mama ta fita. A nan nake shan iska, in ga mutane, in yi ta zagaye anguwar, sannan in dawo ɗakinmu. Har in fita in dawo babu wanda zai kula ni, babu wanda zai yi min magana. In fact babu yara sam a unguwar sai manya. Daga masu sayar da abinci sai masu shaguna sai kuma waɗanda zan gani a zaune suna zuƙar hayaƙi suna fesarwa. Ranar nan ina tafiya sai na hango kamar wata yarinya suna tafiya ita da wani. Nan da nan na ƙara sauri, ina so in ganta sosai. Ko da ban yi mata magana ba in ganta kawai. Wani shago na ga sun shiga, don haka na je na leƙa ni ma, sai na gansu suna siyan kaya a gurin mai shagon. Yarinya ce kusan sa'ata, amma ta ɗan girme ni. Sai dai ni da yake ina da girman jiki, sai namiji ɗan matashin da ya gani yayanta ne. Suka gama siyan abin da za su siya suka juyo. Baban yana riƙe da hannun ƙaramar suka ɗau hanyar barin anguwar. Kawai sai na samu kaina da bin su a baya. A haka har muka fita daga anguwar. I can't remember, ko takalmi babu a ƙafata, amma haka na rinƙa bin su a baya. Har muka shiga ainihin cikin garin, na ga mutane suna ta normal harkokinsu. Na ga sun shiga wani babban gida na ƙasa. Ni ma na bi su a baya har cikin gidan. Na ga mata a zazzaune da yara suna ta wasan su. Sai na laɓe daga soro ina leƙen su. A haka har suka hango ni, wata mata ta kira ni, na ƙi zuwa, sai yarinyar da na biyo ta zo ta kama hannuna muka shiga. Suka tambaye ni daga ina nake, sai na gaya musu daga inda na biyo su.
Suka ce in zauna a cikin yaran in yi wasa da su, sai na ga kamar mafarki. Muka yi ta wasa tare, na gaya musu sunana, su ma suka gaya min nasu. Muka ci abinci tare, abin da ban taɓa yi ba. Wadda zan tuna ita ce Madina, ita ce ta zama ƙawata. Sai magariba sannan matar ta saka yaran suka raka ni gidanmu kuma su ga gidan da nake. Muna zuwa muka tarar mama na ta hargitsa gidan gaba ɗaya, tana nema na kamar wadda ta samu taɓin kai. Na ɗauka in ta kama ni sai ta dake ni, amma sai ta kasa dukan nawa. Sai kuma ta rungume ni a jikinta ta ce, "Na ɗauka ɓata kika yi, baby. Na ɗauka sace ki aka yi. Ban san ya zan yi ba in na rasa ki, baby." Ashe gidan da na je gidan mai gari ne. Matar ta sa da ta saka yara suka biyo suka ga gidan da nake, da safe ta aika aka kirawo mamana. Ta roƙe ta akan take bari na ina zuwa ina wasa da yara. Zan iya cewa sai a lokacin na fara rayuwa, sai a lokacin na fara sanin menene rayuwa. Kullum mama tana kai ni can inda za ta fita, in ta dawo kuma ta je ta ɗauko ni. Na saba da Madina sosai, aka saka ni a Islamiyya na fara karatu. Kullum maman Madina sai ta nuna mai gari cewa ba ta son zama na tare da mamana. Kullum sai ta nuna masa cewa a karɓo ni a dawo da ni gurinta. Ita za ta riƙe ni, amma sai yake nuna mata cewa ba shi da right ɗin yin hakan. Ba shi da right ɗin raba uwa da ƴarta tunda dai babu wata shaida ta cewa ana assaulting ɗina. Ina da shekara 7 mamana ta yi sabon saurayi. Ba zan iya tuna sunansa ba shi ma, amma har yanzu ina ganin fuskarsa a idona. Very careful. Dan zan iya cewa duk masu zuwa gurin mamana babu wanda muka saba da shi kamar sa. Ya ja ni a jikinsa sosai. Dan kulanin da yake yi ne ya ƙara masa fada a gurin mamana. Kullum sai ya siyo min wani abu ya bani. Abinci ko abin wasa ko kayan sakawa. A hankali ya fara janye ni daga zuwa gidan su Madina. Dama rashin abokin hira ne ya saka nake zuwa can ɗin. Shi ya zamo min abokin hirata. Kullum zai kunna mana kallo a kwamfuta ɗinsa mu yi ta yi ni da shi, wani lokacin da mamana. A lokacin na san kallo saboda garin babu wuta, don haka ko gidan mai gari na je babu TV. Maman Madina har aikowa take in je, amma sai in ƙi zuwa. Kullum ina manne da shi, daga nan ya fara gaya min waɗansu irin maganganu akan irin yadda in na girma zan zama kyakkyawa, zan fi mama na kyau, da irin yadda jikina zai zama in na girma ɗin. Ni dai jinsa kawai nake, amma ba fahimtar maganar tasa nake yi sosai ba. Ranar nan ya kunna min wani irin kallo a kwamfuta ɗinsa. Wani irin abu marar kyan gani. Na ce masa ba na son gani, sai ya ce min abin da zan riƙa yi kenan in na girma. Abin da mama na take yi kenan kullum a ɗakin. Na ce ban yarda ba, sai ya ce min ranar da daddare in sun shiga ciki shi da mama na in shiga ni ma zan ga suna yin abin da na gani a kallon. Har ya yi min alƙawarin zai bar fitila a kunne don in gani sosai. A lokacin ina shekara 7.
Kullum ina son in san me mamana take a ɗaki da maza. Gashi kuma yanzu na samu invitation, don haka sai na yi baccin ƙarya har suka shiga ciki suka kwanta. Ina jin sun fara abin da suke yi kullum sai na tashi kamar yadda ya saka ni, na je na ɗaga labulen ɗakin na tsaya ina kallon su. Ta yi shiru kusan na tsawon minti 2 tana kallon titi, sannan ta ci gaba. Na gan su, Al'amin, na kalle su na wajen minti 10 kafin mama ta lura ina tsaye a gurin. Ta tsorata sosai, ta ji tsoro. Na ɗauka za ta dake ni saboda ta sha jan kunne na akan kar in yarda in shigar mata ɗaki in tana tare da wani. Amma sai na ga bata ko kula ni ba, sai shi ta kama yi wa masifar ya cuce ta. Zaginsa take tana dukansa da duk abin da hannunta ya kama. Sai daga baya na fahimci cewa ashe tun farkon zuwan ta ya gaya mata cewa I was going to end up like her. Ita kuma ta ce masa she was going to make sure na samu kyakkyawar rayuwa. Ashe duk jana da ya jikinsa ya yi ne kawai don ya lalata rayuwata. Ya yi proving to her cewa he was right. A gabana ya kama ta ya lakaɗa mata duka da wayar cajin kwamfuta ɗinsa. Ina kuka tana kuka har sai da mai gidan ta shigo ɗakin ta ƙwace ta daga hannunsa. Ba wai don ta taimaka mana ba, kawai don kar a yi kisan kai a gidanta. Daga nan ta kwashe mu sai gidan mai gari. Muka tarar har 'yan gidan sun kwanta bacci. Aka taso mai gari aka tsara masa duk abin da ya faru, nan take ya ce ya ƙwace ni daga hannun mamana. Dama ba shi da hujja na yanzu kuma ya samu hujja. Case ɗin dukan mama kuma da aka yi, ya ce washe gari zai tura su police station su je su ƙarata a can. Da ƙyar mama ta roƙe shi alfarma ya bar ni in ƙarasa kwana a gurinta, da safe za ta kawo ni tare da kaya na gaba ɗaya. A haka aka bar maganar sai da safe kuma. Muna komawa ɗaki mama bata zauna ba, ta fara harhaɗa kaya tana kuka. Ni duk na ɗauka kaya na na komawa gidan su Madina take haɗa min. Ni dai ina zaune akan kujera ina kallon ta, ta zo ta durƙusa a gabana ta riƙe fuskata da hannayenta ta ce, "Baby, ban san yaya zan yi ba. Ban san ta yaya zan iya riƙe kaina in kuma riƙe ki ba. Ban san yadda zan yi in baki rayuwa da nake fatar baki ba. Ban san yadda zan yi in ɗauke wannan ƙaddarar daga kaina ba." Sai kuma ta kifa kanta a cinyarta ta yi ta kuka, sannan ta ɗago kai ta ce, "Amma na san wani abu. Na san cewa ba zan taɓa yarda a raba ni da ke ba. No matter what." Ta tashi ta gyara min kwanciyata ta ce, "Ki yi barcinki, gobe komai zai canza." Komai ya canza ɗin kuwa, don baccin da na yi ban farka ba sai a motar haya. Ni daɗi ne ya kama ni don tun da na tashi ban taɓa shiga mota na je wani gurin ba sai a ranar. Mun yi tafiya mai nisa sannan muka tsaya a garin da daga baya na fahimci Kano ne. Daga tasha muka hau napep muka je gidan wata mata wadda na fahimci ƙawar mama ce da suka haɗu a social media. Kwanan mu ɗaya a Kano, washe gari da sassafe muka sake hawa wata doguwar mota muka ɗauki hanya. Tun safe muke tafiya, ba mu muka tsaya ba sai bayan sallar magariba muka sauka a garin Lagos. Daga tasha na ga mama ta yi waya, sai ga wani ya zo ya ɗauke mu a mota. Ina ganin sa na gane shi. Yana yawan zuwa gurin mama from time to time. Sunan shi Mahmud. Shine wanda nake bearing da sunan shi. Wani gida ya kai mu, ƙaramin gida ne, falo da bedroom ɗaya da kitchen da toilet. A ƙofar gida ya sauke mu ya ba mama key, shi kuma ya tafiyarsa. Daga nan rayuwar mu ta canza, gidan akwai komai na amfani. Har kayan kallo akwai, sai dai babu abinci. Don haka mama kullum da safe in ta tashi muka yi breakfast ta gyara gida sai ta fita ta rufe ni ta waje. Ban san ina take zuwa ba, amma na fahimci wahala take sha. Dan kullum ba ta dawowa sai can yamma, kuma a gajiye take dawowa. Kullum in za ta dawo za ta siyo mana abinci ta taho mana da shi, wanda shine a matsayin abincin ranar mu da na dare. Wani lokacin ma abincin ba shi da yawa, don haka sai ta bar man ta ce ita ta ƙoshi, duk da ni na san ba wai ƙoshin ta yi ba. Mun sha wahalar rayuwa sosai a lokacin. Kusan tsawon wata ɗaya sannan Muhammad ya zo. Ban san me ya haɗa su da mama ba, amma na san sun yi rigima akan wani abu har ya dake ta. Na ganta tana kuka a ɗaki, na tafi gurinta da gudu, sai na tarar suna yin abin da na taɓa gani ran nan, abin da na kasa cirewa daga raina. Na dawo falo na zauna ina jiyo kukanta, na toshe kunnena da hannayena har ta daina kukan. Ranar da yamma sai ga kayan abinci Muhammad ya siyo mana, har da kayan sawa ya siyo mana. Washe gari ya kuma tafiya. Bayan ya tafi mama ta nema min makaranta a nan anguwar ta saka ni, ta ɗinka min uniform da komai na fara zuwa. To da yake anguwar kusa duk ƙabilu ne babu Hausawa, sai ya zama na uniform ɗin skirt ɗinsa ko gwiwa bai kai ba. Sai mama ta roƙi alfarmar tana so in rinƙa saka dogon wando a ciki saboda addini na ya hana yawo haka. Mai makarantar ta yarda, don haka na fara saka dogon wando a ciki. Wannan wandon da na saka shi yasa na fita daban a cikin 'yan ajinmu. Tun a ranar farko suka fara yi min mugun kallo kamar wata angulu a cikin balbelu. Dama ni ban taɓa shiga makaranta ba, ban iya karatun komai ba, ban iya turanci ba. Su kuma ga su manyan yara wayayyu masu buɗaɗɗen ido. Nan take suka fara saka min sunaye iri-iri. Duk inda na suna kallo na suna yi min dariya.
Ranar nan mun taso daga makaranta, tun daga can na ga alamar kamar ana bi na a baya. Unguwar bata cika mutane ba sosai, don haka tsoro ya kama ni na fara gudu. Da sauri na buɗe gida na shiga na turo ƙofa, amma ban rufe ƙofar ba. Aka turo aka shigo. Su biyu ne 'yan aji biyar, na gane shi saboda ina ganin su a layinmu. Har sun taɓa tsokana ta da cewa mai dogon wando. Nan suka rirriƙe ni, wai lallai sai sun ga menene nake ɓoyewa a cikin wandona. Menene nake da shi wanda sauran yara ba su da shi da har nake rufewa. Ɗaya ya danne ni ya toshe min bakina don kar na yi ihu. Ɗaya kuma ya fara kokawar cire min wandona. Ina son in yi ihu babu dama. Ina son in yi kuka babu dama. Har sai da ya cire min dogon. Allah ya so da gajere, sannan sai ga mama Allah ya turo min ita. Ba ta yi wata wata ba ta ɗauki wani katako a gefe ta daddoka musu, suka sake ni suka fita a guje. Ina ta kuka ta rungume ni tana lallashi na. Na ce, "Mama, don Allah ki kai ni gurin babana, don Allah ki kai ni gurin 'yan uwanki mu zauna a can." Sai ta saka kuka ita ma ta ce, "Ba zan iya komawa gida ba baby, ba zan iya ba." Ba a jima da wannan abun ba ran nan Mahmud ya zo ya kwana yana dukan mamana kamar yadda ya yi wancan karon. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi a inda muka tsaya insha.